Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 38. Sai na jawo jakata ba tare da sun lura ba, na ɗauki almakashi na na ɓoye a cikin hijab. Na miƙe tsaye na fara magana. Ok, shikenan. Yanzu kun ce sharri ne masa. Gashi kun ji da bakinsa ya faɗa, amma Mum ta ce, "Me muka ji ya faɗa? Da koyi ki sake kunnawa, ni dai ban ji inda ya amsa yayi wannan mummunan abin ba." Na ce ba za ku yadda ba dama. Ni na san ba za ku yadda ba. Wai kuma aka Daddy yana da rai kenan. Idan babu shi kuma fa, me zai faru idan babu shi? Uncle Ahmad ya miƙe a zuciya ya ce, "Ke Safiya, shiga hankalinki, kar ki gaya mana maganar banza. An gaya miki kuɗi hauka ne? Za ki saka mu a gaba kina ɗaga mana murya da maganar banza? Alhalin mu iyayenki ne?" Na girgiza kaina ina jin hawaye yana bin fuskata. Maganar banza? Maganar banza kake cewa, Uncle? Na juya ina kallon Muktar da ɗacin rai na ce, "Ka ɗauki komai daga gare ni, duk abin da na mallaka, duk abin da nake takama da shi sai da ka raba ni da shi. Mutunci na, matsayina na ƴa mace, darajata a cikin al'umma, soyayya da amincin iyayena, ƙarfin gwiwata, kimata. Saurayin da na so fiye da komai ka raba ni da shi saboda abin da ka yi min. Ka kusa ka ɗauke har hankali na, dan sai da na kusa zaucewa saboda baƙin cikin abin da ka yi min. Kuma na yi maka alƙawari tun a wancan lokacin, kuma yanzu ma a gaban iyayenmu ina maimaita maka. Sai na ɗauke komai daga gare ka. Ko da kuwa duk abin da na mallaka zai ƙare akan hakan. Bayan na gama nawa sai na tabbatar ka samu mafi girman hukuncin da za a yi wa mai fyaɗe a Najeriya." Gaba ɗaya da suka yi shiru suna kallo na. Ni kaina ban san cewa da ƙarfi nake magana ba, sai da na yi shiru. Hawaye ne kawai yake bin fuskata ina zagaye su. Sai na saka hannuna na share hawayen fuskata. A daidai lokacin da na tsaya a saman kan Muktar da yake zaune a ƙasa a gabanmu. Ba tare sun lura da abin da yake faruwa ba, kawai sai na durƙusa na damƙi gashin kan Muktar, na yanka da almakashin hannuna. Sai da na tabbatar na ɗan yanke shi kaɗan. Ya zabura saboda zafi, ni kuma na miƙe da gashinsa a hannuna. Na nuna masa almakashin hannuna. Dama na gaya maka zan yi amfani da shi. Ga abin da zan yanka nan. Na kuma inda na ajiye jakata na buɗe, na ɗauko ledar da na ajiye a ciki ta Ziploc. Na saka gashin a ciki, sannan na ajiye ta a tsakanin Uncle Ahmad da Daddy. Na ce zan kawo muku na yaron da na haifa. Sai ku yi DNA test ku gani. Idan ba nashi ba ne ba, idan kun yi ba ku yadda ba, ku sake asibiti ku sake yi. Na tabbatar muku za ku ga 100% ya zo daidai. Dan ɗansa ne. Muktar ya miƙe yana kallo na. Daga dukan alama maganar DNA da ne ta mantar da shi zafin yankarsa da ne. Ya ce cikin kiɗimewa, "Kika ce min yaron ya mutu." Na ɗaga kafaɗa. Ƙarya ne maka. Na koma na zauna. Daddy ya magana murya can ƙasa. Wani irin mutuwa kuma? Yaushe? Jiya ma na gan shi a video call. Muktar ya zame ya zauna, saura kaɗan ya faɗi. Sai ya zauna akan kujera tare da dafe kansa. Cikin karyewar zuciya ya sake cewa, "Kin ce min ya mutu." Na sake maimaitawa. Ni ma ƙarya ne maka. Na sake maimaitawa, ni ma ƙarya ne maka. Daddy ya saka hannu ya ɗauki gashin Muktar da na ajiye a gabansu. Sannan ya ɗago kai yana kallon Muktar. Fuskarsa cike da damuwar da ba zan iya kwatantawa ba. Ya ce, "Idan har ta tabbata kai ne Muktar, idan har ta tabbata kai ne, wallahi wallahi sai na wallahi wallahi sai na tabbatar da cewa kai nadama zuwa duniya." Ya zame daga kan kujerar da yake kai ya sauko ƙasa. In ka gan shi zaka ɗauka sanarwar cewa Umma ta mutu aka kawo masa. Ya buɗe baki ya kai sau biyar amma ya kasa furta komai. A ƙarshe sai ya ce, "Daddy, Abba, dan Allah." Na miƙe ina kallon sa na ce, "Sai mun haɗu a kotu." Har zan fita kuma sai na juyo, na nuna Uncle Ahmad na ce, "Kai kuma ka dawo min da kuɗin da ka sata nan da sati ɗaya, ko kuma ka kawo min takardar ajiye aikinka." Na juya na fita. Yes, na san cewa gaba ƙarshen bata da wani amfani, bai kuma kamata in yi ta ba, amma ban damu ba. Yanzu bana cikin yanayi na nuna damuwa akan abin da ya dace da wanda bai dace ba. Ɗakina na koma da sauri kamar wanda ake hankaɗa ni, raina a matuƙar ɓace. Tabbas dama na san iyaye suna son ‘'ya'yansu, kuma al'ada ce iyaye su so ‘'ya'yansu fiye da kowa. Amma ba akan abu mai girma irin wannan ba. Sanda abin ya faru, musamman sanda magana ciki na ta bayyana, kowa ni yake nunawa akan abin da ni na san ba da laifi a kai. Amma babu wanda ya yarda da ni. To me suka yanzu ba za su juya hannunsu su nuna wanda yake da laifin ba? Sai suke neman garkuwar da za su yi masa kariya da ita. Me suka ni lokaci ɗaya aka yadda na yi laifin, amma shi ba za a yadda ya yi ba? Amma za su sha mamaki. Za su sha mamaki na ba kaɗan ba. Don tabbas Muktar sai ya girba abin da ya shuka, sai dai in lahira za su kai shi su ɓoye shi. In can ɗin ma suka kai shi, wala yana can yana jiran shi. Dan ban yafe masa ba, kuma ba zan taɓa yafe masa ba. Na shiga ɗakina na koma na zauna akan kujerar da na tashi daga kanta, ina mayar da numfashi. Babu wanda zai fahimci abin da nake ji a zuciyata, sai wanda ya taɓa shiga cikin irin halin da nake ciki. Babu ko wanda nake fata ya shiga hali irin wanda na shiga a rayuwata.
Na sha wahala, na wahala ba kaɗan ba. Raɗaɗi da tashin hankalin fyaɗen da aka yi min shine mafi sauƙi a cikin lamarin. Sharrin shaye-shaye da Mustapha ya yi min, kin yadda da ni da Daddy yayi, da kuma yadda maganar ta fara ƙoƙarin juyewa zuwa kan Muhammad. Duk ba su ne abubuwan da suka fi bakanta min rai ba. Rayuwata da gaba ɗaya ta tarwatse lokacin da na fahimci cewa ina da ciki. Watanni 11 da suka wuce. Tun bayan wannan mummunan daren da ba zan taɓa mantawa da shi ba, ba makaranta ba. A Abuja ma Daddy bai banni ba, ya ɗauke ni muka koma Kano tare. A lokacin babban tashin hankali na shine Muhammad. Na san yana cikin damuwa akan ɓacewar da ni na bashi a ranar da na saka masa rai. Na kuma yi masa alƙawarin zan kai shi wajen mahaifina. Na yi ƙoƙarin kiransa amma sai na kasa. Saboda babu abin da na wuni ina yi a ranar sai kuka. Murya ta haddishewa ta yi. Kuma inda muke da fahimtar juna ni da shi, na tabbata yana jin muryata zai san wani abu ya faru da ni. Ni kuma na san ina jin muryarsa zan sake wani kuka. Dan zai tuna min da soyayya da alƙawarurrukan da muka yi wa junanmu. Don haka sai na tura masa text. Na gaya masa cewa bayan ya fita aka kira ni cewa Daddy sun zo, amma jikinsa ya tashi. Shi ya saka na tafi na bar shi don hankalina ya tashi, kuma na manta wayata a cikin mota. Shi ya saka ban ɗauki kiransa ba. Na ce masa kuma da muka kwana a asibitin jikin bai yi daɗi ba. Sai muka sake fita da shi daga ƙasar. Shi ya saka ba zai same ni a waya ba ko ya kira. Daga nan na rufe dukkan SIMs ɗina, yanda ko ya kira ba zai samu ba. Amma na yi kuka bayan nan. Tunaninsa kawai yana saka ni baƙin ciki da ɓacin rai. Tun a lokacin da ji na fara tunanin rabuwa da shi, a gani na bai cancanci watsatsiyar yarinya irina ba. Tun kafin mu je Kano, Mummy ta samu labarin wai na zo gida a bige. Kuma bincike ya nuna cewa saurayi ne ya je makarantar mu ya ɗauke ni ya fita da ni. Na kuma san wanda ya bata labarin. Abin da ta fara saka ni a gaba da tambaya muna zuwa gida shine waye saurayin nawa? Wanda kika ce zai zo gurin daɗin ku ne? Dama ba mutumin kirki ba ne ba Safiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da kika zama kenan Safiya. Sai kuma ta ce, na gaya maka dama baban Mustapha, yarinyar nan aure za a yi mata ka ki yadda. Tunda ta nuna aure take so to ai auren ya kamata a yi. Ga Mustapha nan ya ce yana santa, amma daga kai ita kun nuna ba kwa son abin. Gashi nan ai ta fara kula wanda ba mutanen kirki ba. Bayan ga wannan wanda kai kai tarbiyyarsa da kanka. Na ji kamar zuciyata za ta kama da wuta, wata irin tsanan Mustapha tana ƙara shiga ta. A zuciyata ina ƙara tabbatarwa da kaina cewa shi ya aikata min wannan aika-aika don ya cimma burinsa. Dama ya jima yana nema ya ga tabbas ba zai samu ba. Ya shigo da magana aure ba don yana so na da gaske ba, sai don kuɗin da ya ji an ambata a matsayin nawa. Shi ma kuma ya ga babu nasara ta wannan ɓangaren, shi ya saka yi min wannan abin. Sannan kuma ya kala min sharin shaye-shaye don a matsa min dole in aure shi, shikenan ya samu riba biyu. Ni kuma tun a lokacin na yi rantsuwa a raina cewa ko mazan duniya za su ƙare ba zan aure shi ba. Na kuma rantsuwa cewa sai na tona masa asiri. Amma kafin in tona masa asiri ai dole sai na bayar da labarin abin da ya faru da ni, sannan in shigar da magana wanda nake zargi. Amma kuma magana ta yi min nauyi da yawa a bakina da zuciyata. A cikin satin farko na faruwar abin, na gwada buɗe bakina in faɗa ya fi so a girga. Amma sai dai in mayar da bakina in rufe ba tare da na faɗa ɗin ba, saboda maganar ta ƙi fitowa. Magana ce da ba zan iya yin ta da Daddy ba, duk da shakuwar da take tsakaninmu. Ita kuma Mummy da ya kamata in yi maganar da ita, ɗanta nake zargi da aikata min wannan abin. Don haka ita ma sai na kasa buɗe bakina in gaya mata. Sai dai kuma tunda abin ya faru sai na rasa lafiya. Farko tsananin ciwon jikin dama na danganta shi da abin da ya faru. Sai kuma ciwon kan da ne tunanin tashin hankali ne da bakin ciki ya saka min shi. Daga nan bayan sati 2 sai abin ya wuce ya zama zazzaɓi. Mummy ta kai ni asibiti suka yi min gwaje-gwaje, suka bani magunguna har da su ƙarin ruwa. Kwana na 2 aka sallame ni, na dawo gida ne pretending kamar na warke, saboda yadda nake tsoron allura. Amma kuma san ban warke ba din. Tun ina ɓoye ciwon har na kasa, na ci gaba da bayyana shi. Aka sake mayar da ni asibiti. Su ce typhoid, su ce malaria, haka dai muka yi ta fama. Haka na ci gaba da zama a gida ina jinya ta, ina kallon Safina tana zuwa makarantar ta. Ni kuwa an rabo ni da tawa makarantar, kuma babu mazancen komawa ta, ko kuma sake mun wata. Daga cikin tashin hankalin da nake ciki a lokacin shine maganar Muhammad. Ga mamaki na, ya yadda da ƙaryar da na yi masa. Da na samu muka yi online call ma, ya nuna damuwarsa sosai akan jikin Daddy. Har yana tambaya in akwai wani abu da zai iya yi ya taimaka. Sai kawai na saka masa kuka. Ina tausayinsa, ina kuma tausayin kaina. Ina kuma jin haushin kaina akan ƙaryar da nake ta shirga masa. Amma abin da ya faru da ni abu ne da budurwa ba za ta iya buɗe baki ta gaya wa saurayinta ba. Cikin wannan jeran gwamnati tashin hankalin da nake ciki, ni fashin al'ada ta ba tare da na lura ba. Sai bayan sati ɗaya da lokacin da ya kamata in ga period ɗin. Ranar da na fahimta na shiga toilet ne da niyyar yin wanka, na cire kayana kenan, sai na fahimci canji a ƙirjina. Farko ban wani mai da hankali na ba, sai daga baya bayan na fito daga wankan ina shafa mai, sannan na sake fahimtar canjin. Tunanina na farko shine abin da aka yi min ne ya saka na ga wannan canjin.
Amma ban kawo ciki ne ba. Sai bayan na zo saka kaya sannan na ga faɗa cikin durowa, sai abin ya faɗo min. Ya kamata a ce na yi period. Na ɗauko wayata da sauri, na duba abin da nake tracking period ɗina da shi. Ya nuna na yi lattin kwana 8. Sai da na yanke jiki na faɗi, Allah ne kaɗai ya sa ban ji ciwo ba. Amma na jima ban dawo cikin hayyacina ba. Amma tashin hankalin da na shiga ciki ba zai misalta ba. Allah, Allah, Allah kawai nake maimaitawa. Na ma rasa me zan roƙi Allah. Na rasa me zan ce masa. Kukan ma a ranar bai zo ba. Hijab ɗina kawai na saka, na ɗauki jakata tare da key ɗin mota na fita da sauri. Safina da take falo tana kallon series hankalinta a kwance. Ta yi min magana amma ni ba ma jinta nake yi ba. Na fice da sauri. Abin da nake lissafi kawai shine inda zan je a tabbatar min da zargin da nake yi, sannan kuma in ya tabbata in fitar da shi. A lissafi na sati 5 kenan, don haka bai kai matsayin da zai zama laifi in na zubar da shi ba. Sannan kuma na taɓa jin wa'azin da aka ce idan case ne na fyaɗe irin nawa, malamai sun yi sassauci akan hukuncin zubar da shi. Sai dai ko bayan da na fita daga gidan da mota, ban san inda zan dosa ba. Ni dai na san ba zan je gurin likitan gidanmu da wannan zancen ba. Dan idan ya ji to kamar Daddy ya ji ya gama ne. Ni kuma zan iya bayar da raina a lokacin dan kar Daddy ya ji wannan maganar. Haka ne ta yawo da mota a titin garin Kano, ban san inda zan je ba. Cikin ikon Allah sai kawai na ga signboard ɗin wani asibiti a bakin titi. Na bi direction ɗin sai ga na ƙofar asibitin. Ɗan ƙaramin clinic ne haka. Na shiga na je reception ɗinsu. Na nemi ganin likita. Suka ce sai na buɗe file. Na ba da kuɗi suka buɗe min. Na cike information ɗin duk da suka nema. Amma ko kaɗan ban saka address ɗina na gaskiya ko number wayar wani a gidanmu ba. Daga nan na je na hau layi, babu abin da nake yi sai salati da istighfari a zuciyata. Ina roƙon Allah ya sa kar zargi na ya tabbata. A haka layi ya zo kaina, na shiga gurin likita. Direct na gaya masa PT nake so a yi min. Ya tambaye ni yanayin da nake ji, na faɗa masa. Sai ya rubuta min test, ya ce na je lab sai yi min. Na je lab ɗin suka ɗauki jini na. Karo na farko da aka huda jikina ban ma san an huda ba. Dan zafin da nake ji a raina ya ci uban zafin allurar. Ina zaune dai har aka gama, zuwa lokacin na tabbata an fara nema na a gida. Dan dai har lokacin layi na a kashe yake, da an fara kira na. Hankali na idan yayi dubu ya tashi. A haka aka rubuta min result ɗin da aka ce in maiwa da dakta. Ban mayar ɗin ba, na samu guri na zauna na buɗe takardar da sauri. Ina bin rubutun da kallo, ina neman kalmar positive. Ai ko na ganta baro-baro. Wannan shine labari mafi muni a gare ni a tarihin rayuwata. Tashin hankalin da na shiga baya misaltuwa, dan ya fi ma na ranar da aka yi raping ɗina. Kawai hango kaina nake yi a gaban Daddy da ciki a jikina. Musamman a yanzu da na san in dai ba wani ikon Allah ba, ba lallai yadda fyaɗe ba ne. Sannan sai na hango Muhammad, na hango Muhammad idan labari ya iske shi, cewa Fiya ta yi cikin shege. Na ji na tsana kaina, na tsana rayuwata, na tsana duk wani abu da ya shafe ni. Fiye da komai kuma na tsana cikin jikina. Zuwa lokacin magariba ta yi, na tabbatar na koma gida ina cikin matsala, amma duk da haka ban koma ɗin ba. Dan matsalar da nake ciki ta fi kaiwa dare a waje. Na rufe takardar na juya na koma ofis ɗin dakta, na kai masa, sannan na zauna ina kallon sa har ya gama karantawa. Ya ɗago kai yana yi min murmushi. "Well, congratulations, madam. Kin kusa zama uwa." Na gyara zamana ina kallon sa directly na ce, "Ina so zan zubar da shi. Kuna yi?" Ina kallon yadda murmushi ya bar fuskar sa, sannan ya fara yi min wani irin kallo mai cike da zargi. A ƙarshe ce, "Mu mutanen kirki ne a asibitin nan, ba ma yin irin wannan aikin ashan." Ban jira sauran maganar tasa ba, na miƙe na ɗauki jakata na fita. Sai da na koma mota sannan na kife kaina na kama kuka. Na yi kuka kamar raina zai fita. Me zan ce da Daddy in ya gani da wannan cikin? Me zan ce da Muhammad? Ba zan iya hasaso yadda wannan magana za ta raunata shi ba. Bai cancanci haka ba. Na tuna da sauran ƴan uwana da ƙawayena, wani irin tunani za su yi a kaina. Ta iya yiwuwa mafi yawancinsu za su yi min irin kallon da wancan dakta ɗin ya yi min ne. ‘Yar iska, ta yi yawon banza ta yi cikin shege. Na kunna motata, amma maimakon in koma gida, still sai na ci gaba da yawo ina neman wani asibitin. Ni tunda na tashi ban taɓa zuwa asibiti da kaina ba. Muna da likitan da yake zuwa ya duba mu in ba mu da lafiya. In ciwon ya yi ƙarfi kuma ya kai mu asibitinsa. Duk ban san wasu shige-shige da harkokin asibiti ba. Bayan tsawon lokaci na kuma ganin wani asibitin na sake shiga. Sai suke ce min dakta ɗin ba ranar yake zuwa ganin marasa lafiya ba, sai dai nurse. Na je gurin nurse ɗin, na gaya mata directly ga abin da nake son yi. A take ta fara yi min wa'azi har da janyo min aya da hadisi. Ban mata ta sauke wanda ta janyo ba, na ɗauki jakata na fita na bata guri. Zuwa lokacin na san dole ne in koma gida, ko don gudun ƙarawa kaina laifi akan wanda already nake da shi, da kuma lafiyar Daddy. Haka na ja mota na yi gida, idanuwa na har sun kumbura saboda kuka. Ina zuwa ƙofar gate ko na ga ƙaramin munafikin Mustapha. Kafin mai gadi ya buɗe min ƙofa ya zo window na. "Daga ina kike?" Ko kallon sa ban yi ba, na ja mota ta a guje na shiga.
Ina shiga kuna hango Daddy ya tsaya ƙofar shiga side ɗinsa. Ina yin parking ya taho gurin motata. A daidai lokacin da Mustapha shi ma ya ƙaraso. Daddy ya tambaye ni, "Daga ina kike?" Na fara ƙoƙarin furta ƙaryar da na shirya zan faɗa idan an tambaye ni. Gidan su ƙawata na je na karɓo saƙo. Ina kallon fuskata ya ce, "Karɓo saƙon ne ya saka kika yi wannan kukan?" Ni shiru na shafa fuskata, a hannu ma na ji alamun ta kumbura. Mustapha ya wurce daga hannuna. "Daddy, gwara duba ga wani irin saƙo ne ta karɓo." Ya faɗa yana ƙoƙarin buɗe jakar. Daddy ya dakatar da shi, "Kar ka buɗe mata jaka." Amma kuma sai shi ya karɓa. Ba nan ga. Na gode wa Allah da ban karɓo takardar lab result ɗina ba. Daddy ya buɗe jakar ya duba kayan ciki, sannan ya miƙo min ya ce, "Je ki sallah ki zo ki same ni a ɗaki." Ya juya ya koma ciki. Na juya ni ma zan shiga ciki, Mustapha ya biyo ni a baya. "Allah ya taimake ki, amma wata rana za a kama ki ne." Na juya a fusace. "Za a kama ni ko za a kama ka? Ka jira ƙarshen ka Mustapha, wallahi ƙarshen ka ba zai yi kyau ba." A ranar Daddy a cikin bedroom ɗinsa ya kira na, muka zauna. "Safiya, me yake damin ki? Ki gaya min in kina da wata damuwa. Wani abin aka yi miki? Wani ne a gidan da yake takura miki?" Amma in na buɗe baki sai in mai in rufe. Duk inda na so in gaya masa sai na kasa gaya masa. Sai na ji na yi kewa Ami sosai da sosai. A ƙarshe dan ya bar tambaya sai na ce masa, "Ba na son zancen aure na da aka yi da Mustapha, ba na son sa." Daddy ya ajiye zuciya. "Shikenan damuwar? Ke waye ce miki za a aura miki Mustapha? Dingin ji mahaifiyarsa tana maganar, ai hakan ba yana nufin maganar ta tabbata ba ne ba. Har zaki zauna kina irin wannan kuka. Ni ba da niyyar yi miki aure yanzu. Idan kuma lokacin auren naki yayi, ba da niyyar yi miki auren dole. Ke zaki zaɓi wanda yake son aura ki kawo min shi. Idan na ga ya cancanta sai in ba shi ke. Kin ji? Ki daina damun kanki." Na gida kai kawai na tashi zan tafi. Har na kai ƙofa sai ya ce, "Kuma kar ki sake fita ba tare da kin gaya wa Sa'adatu ba." Amma damuwa fa a lokacin ne na fara yin ta. Yanda nake ganin rana haka nake ganin dare. Burina kawai shine in sami yanda zan yi in raba kaina da cikin da yake jikina. Dan da wucewa kowane rana na san lokaci ne yake ƙara ƙure min. Kuma sai a lokacin sannan laulayi ya ƙara saka ni a gaba. Wannan ya saka a ɗaki nake wuni ni kaɗai, kuma haka zan wuni ina zariya amai a toilet. Ranar nan dai na je ne wa Momi ƙarya. "Momi, akwai wata ƙawata Sharifa, kin tuna ta? Mun jima ba mu haɗu ba, kuma na rasa namba ɗinta. Ina so zan je gidansu mu gaisa." Sai na ga ta ji daɗin haka, "Yawwa, ko ke fa? Ai gwara ki fita ki ɗan gari ki ji daɗi, amma a ce kullum mutum yana kwanciya a ɗaki?" Har na fara murna sai cewa ta yi, "Sai ku tafi tare da Safina." A haka plan ɗina ya rushe, ina ji ina gani haka na je ne zumuncin da ban yi niyya ba. Muka wuni muka dawo gida. Babu yanda zan yi. Ranar ma na sake sata kafa na je wani asibiti da nake gani a hanya muna wucewa. Shi ma na buƙaci a yi min abortion. Su ma suka ce min ba sa yi, tare da haɗawa da yi min wa'azi. Sai na fito na tafi wani asibitin da na kamar ba musulmai ne suke gudanar da shi ba, don kar su yi min wa'azi. Amma su ma sai suka ce hakan ya saba wa addininsu da kuma aikin likitanci. Har da gaya wai Jesus yana so na, yana kuma san abin da yake ciki na. Haka na fito su ma ban samu abin da nake so ba. A lokacin da cikin ya kai wata 2 ne, na yanke shawarar neman sunan abortion pill ɗin a online sai in je in siya. Ni searching sunan wani da na ga review ɗinsa kamar yana da kyau. Haka ne ta yawo shi ma na rasa chemist ɗin da za su siyar min. Sai su ce wai sai da sa hannun likita. Daga baya na fahimci cewa duk inda nake zuwa gurare ne na mutane masu mutunci. Abin da kuma nake buƙata ba abu ne da ya shafi mutunci ba. Ni kuma ko ƙawayen da zan iya wa irin wannan tambayar ba ni da su. Don haka na ɗauki motata na tafi kasuwar Sabon Gari. Haka ne ta yawo a kasuwar nan. Da kyar na sami chemist na shiga, na ba su kuɗi da yawa suka bani wani magani. Suka ce in je gida in sha. Amma hatta shi mai chemist ɗin sai da ya gargaɗe ni da cewa akwai ciwo kuma zan zubar da jini. Amma ban damu ba. Ina zuwa gida na shige ɗaki na na rufe ƙofa, sannan na ɗebi maganin na watsa a bakina na bi su da ruwa. A ranar ban ɗauka cewa zan sake kwana a duniya ba. Ban taɓa jin ciwo irin wannan ciwon ba. Ji ne kamar allura aka samu ake ta caccaka min a marata. A take kuma jini ya tsinke min. Jinin da na zubar na ɗauka jinin jikina gaba ɗaya ya ƙare kenan. Dan ban ma ɗauka akwai adadin wannan jinin a jikin nawa ba. Ban sani ba azabar ciwo ne ko kuma yawan jinin da na zubar ne ya ɗauke ni ba. Ni dai na san na faɗa a cikin toilet. Sanda na farka akan gado na ganni a kwance, a gefe na kuma Momi da Safina. Momi ta ci kuka idan ta yayi ja. Hannun ta riƙe da paket ɗin maganin da na sha. Na mayar da ido na na rufe, ina jin duniya ga baki ɗaya ta yi min ƙunci. Yanzu shikenan Momi ta sani? Shikenan Daddy zai sani? Shikenan na shiga uku. Me yasa ban mutu ba? Momi ta fara magana, "Yanzu saka yadda zaki mana kenan Safiya. Sakamakon da zaki mana kenan a duk tarbiyya da kulawar da muka baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kasa buɗe ido na, sai hawaye kawai da yake bin fuskata. Na ji Momi ta ce da Safina, "Je ki ce masa ta farka." Ne sauri na buɗe ido ina kallon ƙofar shigowa, ƙirjina yana dukan tara tara. Daga dukan alama dama yana kusa da ɗakin nawa, dan bata daɗe da fita bai shigo. Fuskarsa kawai na kalla na fashe da kuka. Hannayensa na daɗe da bel ɗin da ban ma san a ina ya samo shi ba. Amma san ban ji irin tsoron da nake ji ba. Ni damuwata shine abin da na gani a fuskarsa. Na samu daga kan gado na zube akan kafafuwa na ina kuka. Maimakon dukan da ya shigo da ni ya yi min, shi ma sai ya durƙusa a kusa da ni, muka yi ta kukan tare. Kukansa ya fi komai tayar min da hankali. Ban taɓa ganin sa yana kuka ba. Mummy ma ta zauna a kusa da shi, ita ma tana yin nata. Sai da ya gama kukan sannan kuma ya tashi ya fita da sauri. Jimawa kaɗan sai gashi ya dawo hannunsa riƙe da wata ƙatuwar wuƙa da ban san ina ya samo ta ba. "Kashe ki zan yau, yau sai na raba kanki da gangar jikinki. Ni zaki nuna wa iyakata a duniya? Ni zaki tozarta ki ciwo mutunci, Safiya? Lahira zan tura ki, ki je can ki bayani. Wallahi ko ki gaya min wanda ya miki wannan aika aikar ko kuma yau lahira zaki kwana don ubanki." Ko motsawa ban yi ba daga inda nake. Dan da zai tura ni lahirar da ma sai na fi jin daɗi. Mummy ta tashi da sauri ita da Safina. Mummy ta riƙe hannunsa tana salati. "Mun shiga uku. Menene haka? Kai haƙuri, za ta faɗa. Za ta faɗa mana ai. Kawo kar ka ka jiwa kanka ciwo da ita." Ni da ko kallon su bana yi har suka gama abin su, ina dunkula a guri ɗaya. Sai na sake jin muryar Daddy a saman kaina. "Safiya! Safiya! Waye miki ciki? Waye miki ciki na ce?" Ya faɗa cikin tsawa, duk da rashin lafiya ta saka muryarsa ba ta fitowa sosai. Na ɗaga kaina na kalle shi da idanuwa na wanda da kyar nake iya buɗe su. "Daddy, wallahi ban sani ba," na faɗa cikin karyayyen murya. Ni kaina da na faɗi maganar na san ba yadda zai yi da ita ba. Kuma wannan shine abin da ya fi komai damuna. "Baki sani ba?" Suka tambaya a tare shi da Momi. "Baki sani ba fa kika ce." Na mayar da idona na rufe ina fatan Allah ya ɗauki raina. "Zaki magana ne ma. Zaki buɗe idon naki ki yi magana ne," ya faɗa cikin haki. Kafin an na ci saukan bel ɗin da ya shigo da shi ɗazu a hannunsa. Azabar dukan har cikin ƙwaƙwalwata, saboda ni ba duka na ake yi ba, ko a makaranta ba duka na aka taɓa yi ba. Na kwanta a gurin tare da dunkulewa a guri ɗaya. Ban san adadin bulalar da ya min ba. Ban kuma sani ko zafin dukan ne ko kuma tashin hankalin da nake ciki ba. Ni dai na san na fita daga hayyacina. Sanda na sake farkawa a asibiti na ganni, ina kwance da ƙarin jini a hannuna. Gefe na ga Momi nan a zaune ta rafka tagumi tana kallo na. Na buɗe ido ina neman Daddy amma ban gan shi ba. Ta ce, "Yana gida. Na san shi kike nema. Yana gida ba shi da lafiya. Kin sani sarai ai ba shi da lafiya, amma kika je kika jawo mana wannan abin kunyar, Safiya. Wai ki yanzu kin san ki cikin shege ki kuma sayi abortion pill? Ki zubar da shi? An tambaye ki ubansa kuma kin ce baki sani ba? To a ruwa kika sha? Ko kuma saboda yawan ya saka baki san ma nawa yayi a cikin sa ba?" Na jawo hannaye na biyu na toshe kunnuwana da su, sannan na rufe idona. Kwana na 2 a asibitin aka sallame ni. Bleeding din ya tsaya kuma an yi min ƙarin jini, sannan an bani magunguna. Sai dai muka tafi ban sani ba ko asibitin sun san abin da ya faru da ni ko kuma wata magana daban Mummy ta faɗa musu. Har aka sallame ni Daddy bai zo ba. Ran da aka sallame ni din ba gida muka tafi ba. Sai ga Mummy ta kai ni wani asibiti na daban. Muka shiga ofis ɗin dakta ɗin muka zauna. Sai ta ce yarinya ce ta yi abortion. So nake a duba ta a gani in ya fita gaba ɗaya ko kuma in akwai saura. Wannan shi ya ƙara tabbatar min wancan asibitin ban san abin da ya faru ba. Likitan mace ce ta saka na kwanta akan gadon da yake kusa da ita, ta yi scanning marata, sannan ta ce da Momi ya fita gaba ɗaya. Amma yanzu zan bata wasu magunguna da za ta ringa sha, wanda za su ƙara wanke mahaifarta sosai, su kuma taimaka mata gurin warkewa. Na ji daɗi ya kama ni kamar an saka ni a aljanna. Na sauko daga gadon na zauna, sai ta ɗebo magunguna masu yawa ta ba wa Momi, ta kuma yi mata bayanin duk yadda za a sha su. Ta juya tana kallo na ta ce, akwai yiwuwar cewa period ɗinki ba zai dawo da wuri ba. Har sai kuma ya daidaita a mahaifarki sannan period zai dawo. Na gyaɗa kai da sauri cikin amincewa. To period ɗin me in dai cikin ya fita ai shi kenan. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 39. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka rubuce da like da kuma na kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.